Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon zai mana bayani akan ta yadda za ka yi amsa kiran dukkanin kiran da zai shigo wayarka da ishara ba tare da ka yi ma wayarka magana ba, sannan kuma ba tare da ka taɓa wayarka ba. Kai tsaye kawai a duk lokacin da kira ya shigo wayarka, kai tsaye za ka yi mai ishara ne da hannu akan ka amsa ne ko kuma ka yanke. A duk lokacin da irin hannunka yake ɓace haka ko kuma ka taɓa wani abu wanda ba ka son ka taɓa wayarka domin ƙila zai ɓata ma waya, ko kuma irin baƙin mai ne haka ko wani abu dai, ko kuma kana cin abinci ka ɓata hannunka, a wani lokacin za ka ga ba ka son ka taɓa screen ɗin wayarka domin zai iya sama datti a waya, ya zamana hannunka ya ɓaci sannan kuma wayarka ta ɓaci. To kai tsaye idan ka yi amfani da wannan hanyar, kai tsaye za ka ke amfani da wayarka cikin sauƙi. Kuma a duk lokacin da aka kira ka, kun san dai kira ne a mafi yawa dai zai zamana irin a duk lokacin da aka kira ka kana son ka yi amfani da wayarka, maybe ka yanke ne ko kuma ka ɗaga. To kai tsaye a wannan bidiyon za ka ga ta yadda za ka yi ma wayarka ishara akan ta ɗaga waya ko kuma ta yanke. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yanda za ka yi amfani da yanda za ka amsa kiran wayarka da ishara. Ta yanda za ka yi wannan abu shine wani tsari ne wanda kamfanin waya suka kawo wanda ya burge ni sosai. Ta yanda irin wani lokacin hannunka yana ɓace ne ko kuma ka taɓa wani abun da hannunka ba ka son ka taɓa wayarka, kuma a lokacin ta yiwu an kira ko kana son ka katse kiran ko kuma kana son ka amsa amma kuma hannunka bai da kyau kuma ba ka son ka taɓa wayarka. Kai tsaye idan irin tana kan wannan, tana kan irin tebur ne haka ko kan wani abun, kai tsaye za ka yi wa wayar taka ishara akan ta ɗaga wayarka ko kuma ta yanke shi. Abun kamar tsafi ko. A duk lokacin da irin aka kira ka, ya kasance tsakanin hannunka da kamarar wayarka akwai tazarar sentimita 20 ko fi, amma ya kasance dai akwai tazarar sentimita 20. Sannan a duk lokacin da aka kira ka, idan irin kana son ka amsa ne, to za ka yi saita irin kamaran gaban wayarka, front camera kenan, sai ka nuna mata yatsu biyu. Ka nuna mata yatsu biyu, kai tsaye za ta ɗaga kiran wayarka. Kai tsaye tana ɗaga ma wayarka, za ka yi kira abunka ba tare da wannan ba. Idan kuma kana son ka yanke kiran ne, za ka yi ma wayarka daƙuwa. A duk lokacin da aka kira ka, idan kana son ka yanke wayar, za ka yi ma wayarka daƙuwa a tsakanin tazarar sentimita 20 tsakanin front camera na wayarka da hannunka. A duk lokacin da wayarka ta ga an kira, ka yi mata daƙuwa, to kai tsaye za ta yanke kiran. Kai tsaye yadda za ka saita wannan abu shine za ka shiga zuwa settings. Kana shiga settings sai ka yo ƙasa, kana duba a zaɓi na bakwai daga ƙasa, zaɓi na bakwai gashi nan an rubuta micro intelligence. Kana duba micro intelligence, kana taɓa shi zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan sai ka yo ƙasa, kana yo ƙasa za ka ga inda aka rubuta answer calls with a gesture. Kana kunna shi, kai tsaye a duk lokacin da aka kira ka, idan ka nuna ma wayarka yatsu biyu za ta amsa kiran. Idan kuma ka yi mata daƙuwa, ma'ana ka nuna mata yatsu biyar, idan ka yi mata daƙuwa za ta yanke kiran, saboda ta fahimci irin zagin ta kai ne ko oho.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.